A bisa shaidun da ke gabana, kotu ta tabbatar da Fatima ita ce ta aikata laifin da ake zarginta da shi. Saboda haka wannan kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Mu ba ma so. Mu ba mu yadda ba. Mu ba ma so. Mu ba mu yadda ba. Mu ba ma so. Mu ba mu yadda ba. Mu ba ma so. Ba ma so.
Me ke faruwa?
Abin da yake faruwa.
To.
Shari'an nan da aka yi ba Abuja ba ne muke da shari'a ba. Ba kuma muna gaddama da shari'a ba ne. Wannan shari'a da aka bi na yarinyar nan yanda aka yanke shi cikin gaggawa. Mu abin da muke nema ba mu yarda da shi ba, domin wa'annan wa'anda aka ɗauka shaidun bai kai da cewan shaidun na har sun ba da wani shaidar da za a yanke mata wannan hukunci. A bi shari'an nan kan gaskiya, kotu ta bi ta, mu ba mun ki ba ne, ba ma kuma ja da hukuma, amma so muke a bi ta kan gaskiya. Idan aka bi ta, in ya so a yanke mata duk hukunci.
Dalla dalla.
Alaikum. Malama Fatima, ta iya zama?
Malama Fatima, sunana Barista Habibu, lauya mai zaman kansa, Wata ƙungiyar kare haƙƙin mata mai suna National Association for the Protection of Human Rights, wato NAPWA, ta ɗauke ni don kare ki a kotu. Na zo ne don in binciki gaskiyar al'amarin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka ina so ki min bayani. Shin menene gaskiyar al'amarin da ya faru?
Ba na ji an ce an riga an gama komai ba, tunda an yanke shari'a.
Kada ki damu, Malama Fatima. Malama Fatima, ki san ba zan iya taimaka miki ba idan har biki gaya min gaskiyar al'amarin nan ba. Don haka ina so ki faɗa min abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe.
Yaya Ahmed tana sallama da ke.
To ki ce ina zuwa.
Ya labarin da kika fara?
Ki bari sai na dawo.
In na yi bacci fa?
Ai gobe na nan.
Ina za ki je?
Sallama ake da ni.
Wane ne?
Ahmad ne.
Wato ban raba ki da wannan yaron ba ko? Eh? Kullum shi kenan na gaya miki na kuma na gaya miki. Ina ganin abin da nake so ba dole ki so shi ba. Me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Eh? Dan zaman inuwa daga wannan inuwa ta tashi ya tashi ya koma wannan. Me yake da shi? Inda za ki huta ni nan nake so in kai ki. Ni kaina in ba kaddara ba yaushe zaman gidan nan? In Allah ya yi ban da rabon ku me zai zauna da ni? Eh? To wallahi tallahi ki fita daga harkarsa. In ba ni ma kike ranki ya ɓaci ba. Na gaya miki na kuma na gaya miki. Ki je maza maza minti diki ki dawo. Haka kawai? Wannan na shiga uku. Lallai wannan yaro ne ma yake rikita min hankalin ya.
Ahmad yana gida?
Fatima, ya gari?
Lafiya lau.
Har na da takin bacci.
A ban yi bacci ba.
Amma wani abu yana damun ki.
Ba komai.
Ke da faɗa mun gaskiya.
Magana mace kawai ta ce ni. Ba wani abu ba ne.
Kuma ya faru dai maganin sa Allah.
Ahmad, ka ba ka ce za ka aiko manyan ka su zo gidanmu ba?
Da an ce aure sai kin gama makaranta. Yanzu kuma an ce sai kin samu mota.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Salamu alaikum. Ah, Ahmed, san da zuwa.
Wasan da zuwa. An wallahi.
Yanzu ake tafe?
A wallahi fa.
San da zuwa. Yanzu ake tafe?
Wallahi fa.
To alhamdulillah. Madalla. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka da malam.
Ah, dan abun taba kike ne?
Wallahi na ma gama.
Waya zancen bikin yaran nan ne.
Wace yarinya?
Yarinya gidan nan.
Miji muke jira Allah ya fito mata da shi.
Ki gina abin zaki ce?
Kai fa ka ce kai da bakin ka kace zaka kawo kuɗi in ka karɓi kuɗin fanshan ka a fara siyan gado.
Eh.
Ko cokali ka kawo gidan nan? Abinda Allah ya hore min a sana'ar da nake yi da adashin da nake yi nan zan sutura, nan zan ɗinka mata kuɗin makaranta, kuɗin menene ga kuɗin kayan ɗaki da na fara siya ni nake ajiya duk samirin da muka tarawa ya tara mana.
Eh to da abin da nake so. Da wai so nake ya fara dan kawo wani abu. To daga ciki sai a fara siya a ajiye. Kafin fansho na daga ratuti na ya fito.
Ni har yanzu ban ga ta yi mijin aure ba. Dan ni ba zan ɗauki ‘yata in ba wannan shi ma yana neman fukara wa alal larurati.
To. Ba kike so?
Allah ya fito mata da miji a haka mai kuɗi wanda ta san za mu kai ta ta huta ita ma mu mu huta ita ta huta.
To ba da ni ba.
Ni ba zan kai ta gidan da za ta wahala ba gaskiya ma.
To ba da ni ba. Wallahi ba da ni ba.
Lokacin da nake wahala da yar na faɗi in tashi ai ba mai taimaka mu. Ha kawai malam fa bari in gaya maka.
To.
Tsiya da wasali ƙasa ita ce tsi.
Mhm.
Yanda iyayena suka ɗauke ni suka bani kai suka yi min auren cus da cisa-cisai. Haka ni ma ko ba zan ɗauki 'yata in haɗa ta da wani can wanda ba za ta huta ba, gwanda ma ita yaro ne ɗanye sharaf sabon jini.
To.
Kai kanka ka san ni ba sa'a auren ka bace.
Haka ne.
Dan ka iji ka da ni.
Haka ne.
Amma saboda biyayya iyaye dai in bi su in gama da duniya lafiya. Haka na daure na aure ka.
Haka ne.
Da ƙuruciyata da komai da rabon kuma 'ya'ya.
Haka ne.
Ha kawai ba zan je yanda ne mutuwar tsaye ba. Dan auren ka mutuwar tsaye ne.
Kin gama?
Kwarai.
Kar fa ki manta fa sai da kika yi sauran.
Zan je barkan haihuwa, yayata ta haihu kuma zan je.
Tun jiya muna gidan nan tare da ke ba za ki gaya mun za ki je barka ba sai yanzu zan fita ofis.
To mantawa ne.
To ki bari sai ran suna.
In bari sai ranar suna ni yanzu kuma yayata guda ta haihu kuma sai a ce wai sai ranar suna za ni.
Ke kin ga tafiya ta kina bata mun lokaci.
Haji Allah.
Bala? Har ka dawo?
Eh?
Ba nasara ko?
A nasara kai.
Bala.
Shi kanka kanta. Ah, ni kai mamaki. Karshen da ma kuma kai kari a don To.
Ka ɗau motar nan.
Waye?
Ni ce.
Oh, shigo.
Kai. Waya sunan ki ne?
Sunana Binta.
To ga Bala ba nan balle kai ki gida ko?
Ba komai.
Ga kuɗin mota ko?
To na gode.
An kwana biyu sai ki zagayo ba sai ya je ba ai ko?
To shikenan sai an jima.
Binta.
‘Yan mata? ‘Yan mata ji mana. Ji mana ‘yan mata.
Je ka nemi wata.
To ai abun ba na faɗa ba ne. In ke kin ƙi, ke wannan yarinyar. Ke, zo ki karɓa. Ya? Ai, Allah da iko.
Kana shara yana mai da kai baya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. A'a. Sanda zuwa. Sanda zuwa Fati. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Amadu. Amadu. Kaza ma za mun yi baki. Su Fati.
Fatima, sanan ku da zuwa.
Allah sarki. To ina zuwa barin ka tabarma ko?
Ko me haka?
Eh wala. Allah. Allah sarki dan matsa hakan ka. Maryam. Eh. A'a. Lale. Zauna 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 kin san sha'anin tabarma. Yawwa Maryam. Sanda zuwa. Lale. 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 A'a. Suna ji manya. Ina wuni, ina gajiya. Wannan kwalliya kika sha haka? Iye. To na fi ki kyau. Kin sa Ahmad yana ta ɓarɓare jiki, duk jiki na rawa kakar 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 kakar. A'a. Sannu. Ya gida? Sannu. Bari zan bar ku dan.
Ai tafiya ma za mu yanzu.
Haba da wuri? Allah sarki, to ina zuwa. Ina zuwa. Maryam.
Fatima.
Ahmad.
Suka rana haka.
Kwana biyu.
Sai dai rashin leda. Gashi a je a sha ai kauri. Rike mu, riƙe, riƙe, riƙe. Habba. Dan Allah sai haƙuri fa. A'a ba. Yarinya mai zan ce da ke, duk mai son naka ai kai ke so. Wallahi. To dama da kin je kan ki wasa. In ganki fa kin fa haka. Kin zama yanda nake. In ba haka ban ƙwace miki ki. To ba dalla. Ba komai. Ba komai. Za ku tafi? Tun da wuri haka? To za ka raka ta ko? To. To madalla sai na sake ganin ki. Madalla ki gaida gida. Madalla.
To.
Bala, in dai abin da kake faɗa kan yarinyar na gaskiya ne, to haƙiƙa ba zan bari wannan yarinya ta wuce ni ba.
Gaskiya ne, duk abin da ka ji na faɗa ma haka yake. Ka ga ya sai ka ce ita ta kanta kamar 'yan Larabawa. Ido dara dara ga gira. Ba magana ba garin kallon ta ba na kusan faɗa kwata ba.
Kai dai Bala wallahi. Kai dai ko abin nan naka ne. Zigar taka ta wuce misali ba.
Haba, haba, haba.
Yanzu dai duk abin da ya kamata shi za a yi. Kamar yadda aka saba, bari ka gani. Sun isa kwa karo.
Abba saka.
Duk abin da ya dace ka yi shi. Ni duk abin da nake buƙata ta in samu wannan yarinya. Ka gane ko? To yaushe zan
Dai saurara kuma.
A kusa da garin akwai wasu makiyaya suna da 'ya mai suna Dija.
Lafiya gagara gasa, lafiya bango babban bayi, lafiya tsira babban bako, lafiya adiri malaman duniya, lafiya bango da bayi, rangwame rangwame, gyara gyara,
Kamar gidan wani kango.
Gyara lafiya tsira babban bako, lafiya adiri malaman duniya, lafiya mai mai ba, lafiya gagara gasa, lafiya adiri malaman duniya.
Shiga lafiya, shiga lafiya,
Lafiya gagara gasa, lafiya bango babban bayi, lafiya tsira babban bako, lafiya.
Dalilin abin da ya sa muka tara ku a fada shine haraji da kuma jangali. Amma iyayenku ne suka turo ku Wannan reni ne, amma zan ɗauki mataki ƙwaƙƙwara a kan wannan abu shine. Kuma duk da haka akwai waɗanda suke za a ɗan nuna musu gwargwadon sarauta da abin da ya kamata a ciki shine na ƙarshe.
Allah shi taimaki sarki. Kwanan nan wannan jangali da haraji muka biya shi. To amma gashi yanzu an ƙara dawowa an ce mu ƙara biya. Mu yanzu ba mu sanya za mu yi ba.
Wannan abu da muka faɗa dolen dole ne ya tabbata sai an yi shi game da duk wanda yake a cikin wannan ƙasa.
Baba yana sallama da Fatima.
Wai in jiwa.
Wayan ji Ahmad.
Ba ta nan.
Ki wasa. Ka ce tana zuwa.
To shi ke.
Ahmad.
Fatima.
Ai da na zata ba za ka zo ba.
Ke dai bari, kamar wasa sai ga har bayan isha'i a kasuwa.
An yi na zaci ba za ka je kasuwan ba da.
Mun ɗan yi magana ki kafin tafi da kakata.
Me ta ce?
Gaskiya ta ce in san dai abin da za a yi.
Wato Ahmad, ai shi yafi. Ka san duk na kori samari na gaba ɗaya yanzu sai dai kai ɗaya.
Fatima. Allah, ina son ganin ki a nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu. Ah, sannu da zuwa.
Kwance a tsakar ranar nan?
Muna tsaye da Ahmad in gaya miki sai ga wani zindiƙin mutum ya zo. Fatima, in kin gama ina son gani ki.
Kuma Ahmed ɗin ya yayi?
Tafiyar sa yayi.
Kika ƙyale shi ya tafi? Kika bar shi? Kuma baki bi shi ba. Wallahi ki tashi ki bi shi idan za ki bi shi. Zama bai kama ki ba.
Allah.
Bala?
Ya Allah.
Me kake cewa?
Ai wato yarinyar nan babu wanda take sauraro, ba ta jin magana kowa sai ta wannan yaran.
In tana son sa ya aure ta mana.
A to kuma wannan ne ba. Ai ba yadda bai yi ba, ya fito ya fito uwar sai ta ce masa a'a ya jira. Ya dan jira dai.
Eh.
Da sauran lokaci.
To shi ne matsayin uba.
Ka san maganar da Hausa suke cewa ko ma'ahu?
Eh.
Mijin hajiya?
Eh.
Ai shi ba yadda wani kataɓus abin da hajiya ta ce da shi zai aiki. Kuma idan ta yarda kara ta ce kar ya ƙetara yau ya fita waje an gama. Sai abin da ta yi da shi shi zai.
Bala,
Eh? A dama.
Yawwa.
Farin ciki na burina in ganka kullum simana. Farin ciki na burina in ganka kullum simana. In dai rana ta haskaka, don ka kare kamar haka, hannu ba zai isar maka ba za ta kau ba. Ba za ta kau ba, ba shakka mu ƙyale ikon Allah na. Ka san dan me na ce haka, kai dai ba zan rufe maka, komai sai na faɗi maka ka tallabe ni. Ka tallabe ni domin ka zamo macecin rayina. Saurare ni kaɗan jiya, burina ni a duniya, in akwai rai da lafiya abin da zamma, abin da zamma sa kai auren ka shine burina. Kar ka sake ayi babu kai, aure ne zan yi sai da kai, na ga kana yin rawa da kai daure ka taka, daure ka taka domin ka zamo shaƙiƙi ni guna. Farin ciki na burina in ganka kullum simana.
Hasken rana kike faɗi, to ni kuma ke nake faɗi, bari ma ki ji ai daɗin daɗi ruwan zumar nan. Ruwan zumar nan mai daɗi da ke da shi ɗai ne gona. Allah shi ne ya bani ke, don haka ni dai ba zan sake ƙaunar juna da ni da ke, ki ɗauki wannan, ki ɗauki wannan domin ke na tanadarwa aure na. Kin san komai na duniya, ɗan haƙuri ne da juriya, daɗi na nan gashan wuya abin da Allah ya shirya ba za ya kau ba simana. Kin san sharrin mahassada, haƙuri ki zai yi fa'ida, ni dai na san da ƙa'ida Allah ya kawo. Allah ya kawo ranar da da ni da ke za mu murna. Allah ya kawo ranar da da ni da ke za mu murna.
Bari ga sai a ɗan samu lemu a ɗan yau sannan gani. Tana zuwa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Sai a ɗan samu lemu a ɗan yau sannan gani. Lafiya.
Na gaji.
Ba gaji.
Ya gida?
A lafiya.
Madalla.
Madalla.
Ai ina ita salama alaikum.
Wa alaikum salam. Eh.
Allah
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ban gane.
Lafiya.
Na gaji.
Ba gaji.
Ya gida?
A lafiya.
Madalla.
Madalla.
Ai ina ita sai na ji Wace fa?
Can yarinya wannan ta wajenki. Eh, wannan ta wajenki.
Allah sarki.
To, na yi mata magana, na yi mata magana, na ga bata bani ai. Saboda akwai wani wanda shi ba ta
Can yarinya
Wace fa?
Wannan ta wajenki shi ne yasa na ce tun daga ku a raye. Na yi mata magana, na yi mata magana, na ga bata bani. Yayi mata ɗaukaka kuma akwai wani yaro wanda shi fiye da yadda duk mutum yake tsammani.
Gaskiya.
Saboda shi yasa na ce tun daga ku a raye ba zan Allah ya yi wa yarinyar nan darajar ƙasa a goshi. Yayi mata zo da kaina Allah ya ɗaukaka ga fiye da yadda mu a shirye mutum yake tsammani. To shi yasa na ce tun daga ku a raye ba zan in ƙasa a goshi kwara in zo da kaina.
Wai ba Allah ba waye mai son ne kai ne
Ni
Ga ku mu a shirye muke.
Wani mai gidan
Yasa Alhaji Buhari
Alhaji Buhari.
Wai ba Allah ban gane ba waye mai son ne kai ne ko
Alhaji Ina na kin san wurin gudun jirgi da mota.
Ai mai gidana ne.
Wani mai keke da Alhaji Buhari mai shadda nan kwari.
Wani mai gidan haka yake? Wani Alhaji Buhari.
Alhaji Buhari Na kwari.
Na kwari.
Yana ce a gaishe gudun jirgi da mota.
Ikon Ai na san sunan shi, na san shi.
Buhari ba. Alhaji Buhari
Zaccen mutum kamar wannan a fuska ne dai kawai ban san shi.
An dai ba bako ba ne mutum kai ko kwana ɗaya biyu a garin nan
Yana ce a gaishe
Ikon Allah.
Alhaji Buhari ba.
Haka yake. Ai na san sunan shi, na san shi. Zaccen mutum kamar wannan a fuska ne dai kawai ban san shi.
An dai ba bako ba ne mutum kai ko bako ne ya kwana ɗaya biyu a garin nan ya san.
Haka yake.
Saboda haka ga wannan Eh.
Tun namu ne malam wannan. Ikon Allah.
Ina kuma gaishe ki sosai.
An gode Allah saka da alheri.
Eh.
Kai mai godiya. Ni kuma zan sami yarinya.
Ina kuma gaishe ki sosai.
Dole duk abin da nake so dole ta so shi.
A insha Allah.
Abin da muka yi nan da sati ɗaya ka Allah saka da alheri.
Amin amin.
Kai mai godiya. Ni kuma zan sami yarinya. Dole duk abin da nake so dole ta so shi.
A insha Allah.
Abin da muka yi nan da sati ɗaya ka zo ka ji.
Ai ba wani abu.
Salamu alaikum.
Kar ki ji komai.
Ko ba ta kusa ne?
Ba zancen wasa.
Malam haka
A shirye
Wallahi ba.
amma ba kai saurin dawo.
Wallahi ba na je ma ni ban same shi ba.
Oh, ai ina zuwa abun farin ciki ne ya samu wa.
Salamu alaikum. To, ko ba ta kusa ne?
Malam haka Amma ba kai saurin dawo.
Wallahi ba. A'a, ba na je ma ni ban same shi ba.
Oh, ai ina zuwa abun farin ciki ne ya samu.
Me aka samu?
Kana fita sai Alhaji Buhari ya yo aiki.
To, da kayan A'a, ƙwarai kuwa.
Haihuwa wai mai rana kawo waye saboda yana ya ga wannan yarinyar yana so.
To, me aka samu?
Shine ya aiko da shi ya ce gashi nan wai sai Alhaji Buhari ya yo aiki.
To ji ne ita wannan yarinyar a kasuwa take?
Kawo waye kamar ya saboda yana ya ga wannan yarinyar yana so.
To a kasuwa mana mun taɓa samun kuɗin sa a gidan nan sai mun bani banda yanzu.
Shine ya aiko da shi ya ce gashi nan wai ma Kamar yaya malam?
To ji ne ita wannan yarinyar a kasuwa take?
Kamar yadda na gani gashi
Kamar yaya?
Kin abin nan an kawo kuɗi. Mun taɓa samun kuɗin sa
Ni wannan zai burge ni?
Mun bani banda yanzu. Ni wannan ba zai burge ni ba.
Kamar yaya
To kamar yadda na gani gashi kin abin nan an kawo kuɗi.
Ina miki magana.
Ina jin ka.
Ni wannan zai burge ni? Kika ce wancan yaron kar ya fito? Ni wannan ba zai burge ni ba.
To malam idan ma yaro ya fito da me za a mata auren?
Ko kuwa?
Me za mu kai mata ɗaki?
Ina miki magana.
Nan fa kuɗin gado kace za ka je ka siyo gado ka kawo shiru.
To shi yasa kika ce wancan yaron kar ya fito?
To malam idan ma yaro ya fito da me za a mata auren?
Ba amo ba labari. Haka za mu ɗauki 'yar mu kai ta salin alin ga inda za ta huta.
Me za mu kai mata ɗaki? Nan fa kuɗin gado kace za ka je ka siyo gado ka kawo shiru.
Wani ma ya nata ya huta danginta su san ta yi aure, ita kanta ta san ta yi aure.
Ba amo ba labari.
Sai mu ɗauki yarinyar nan malam mu je mu ba wa yaron da ko sana'a ba shi da shi.
Haka za mu ɗauki 'yar mu kai ta salin alin ga inda za ta huta.
To a gaskiya wannan al'amari ba zai yi da ni ba.
Wani ma ya nata ya huta danginta su san ta yi aure, ita kanta ta san ta yi aure.
Na gaya miki. Ki je ki aure ki je ki aure ki je ki amma ba da ni ba.
Sai mu ɗauki yarinyar nan malam mu je mu ba wa yaron da ko
Na gaya miki.
Gaskiya malam, ni dai abin da zan
sana'a ba shi da shi.
To a gaskiya
gaya maka.
‘Yata ni inda za ta huta hankalinta ya kwanta za a kai ta.
wannan al'amari ba zai yi da ni ba. Na gaya miki. Wannan shine alamun hutu. Ki je ki aure ki je ki aure ki je ki amma ba da ni ba.
Yaron da ba shi da sana'a ba shi da jarin gaskiya malam
Na gaya miki.
Shi ma
ni dai abin da zan gaya maka.
In ne miki magana wannan shine alamun hutu da ya taɓa aiko da irin waɗannan kuɗin nan gidan?
‘Yata ni inda za ta huta hankalinta ya kwanta za a kai ta.
Wannan shine alamun hutu. Wannan ai harka ce ta yaudara ma.
Yaron da ba shi da sana'a ba shi da jarin kansa shi ma da me ya ɗauki Shi da yake zuwa shi yaron da kake so din yake yaudarar ta yake hure mata kunne me ya taɓa kashewa?
To ban yadda ba, na gaya miki. Kuma wallahi magana wannan shine alamun hutu da ya taɓa aiko da irin waɗannan kuɗin nan gidan? Eh? Wannan ai harka ki je ki mayar masa ki ce ba za a yi da shi ba. Ban yadda ba, na gaya miki.
Abin da raina yake so ‘yata take so shi
Kuma wallahi ba da ni ba.
Shi da yake zuwa shi yaron da kake
zan ba shi kansa yaron yaudara ce.
To shikenan.
so din yake yaudarar ta yake hure mata kunne
Kuma ni zan hana shi.
Ga yaudara nan a hannunki tunda an kawo miki kuɗi kin mayar masa ki ce ba za a yi da shi ba.
me ya taɓa kashewa?
To ki je ki aura masa.
Abin da raina yake so ‘yata take so shi zan ba shi kansa yaron yaudara ce.
Wannan wani irin zance ne irin wannan.
Kuma ni zan hana shi.
To shikenan. Ga yaudara nan a hannunki tunda.
Gaskiya ba 'yan jiha ba ne, zuwa suka yi.
A to sai ki haƙuri tunda ba jihar ku ba, mu muna ba wa ɗan asalin jihar mu ne wannan dama, ko ba haka ba fa zancen haƙuri ne a yi haƙuri kawai.
Allah ya taimaka.
Na ka shiga.
Daga wurin aike kuma shikenan in yi nan in yi nan, ni ne hakwatas can. Kawai ni in ga dai hannunka kawai.
Wala ga san aikin ka.
A haba.
To maganar Fatima, me yake ciki?
Batun Fatima, ka san dai uwar mun gama da ita. Mun gama da uwar.
Daidai.
A mun gama da ita wannan. Uban ku dama ba ta tashi. Ina sai dai matsalar kawai tsakanin yarinyar da wani yaron, wannan yaron da take so. Wannan yaron dai shine kawai matsalar.
To yanzu shi wannan yaro me kace yake yi ne?
A ya me nace ke yaron Alashi ta ne fa. Alashi tunaka wanda kake baka ya. A nan kwari suke.
Ai ba ki ji daɗin da na ji ba.
A.
Yanzu Fadito da suka ce ba za su baki scholarship ɗin ba, yanzu ya za a yi kenan?
Sun ce mami ba za su bani ba saboda ku ba 'yan jiha ba, su kuma 'yan jiha suke bawa.
To ko mu da ba 'yan jiha ba ne ba, amma ku ai da a nan aka haife ki ko? To kin ga babanki shi ba na ƙarfi gare shi ba. Mutum ɗaya ne zai iya mana maganin wannan matsala. Jiya ma baki ga abin da ya aiko mana da shi ba, 40,000.
40,000, mami? Kin san shi ne baki 40,000?
Ni ban san shi ba. Cewa yawai yana son ki.
Yana so na.
Daga na kiran ki ɓace yau.
Ba komai.
A ki dai faɗa min gaskiya. Ko magana interview scholarship shi?
Allah ko dai ba ita ba ce.
To menene?
Wani mutum ne kawai.
Bala, wannan mota ta kai sai kai.
Ina zuwa.
Ahmad, kai ne nan? Lafiya lau. Na gajiya. Ya kasuwa?
Ko kai ne Amadu?
Ai ni ne.
Bala? Ana ga gara mu je.
Yaya za mu tafi? A kan me? Abin da ya kama ba shi za mu yi ba?
Ahmad, mu je da.
A'a.
Ni na san yadda za a yi. Na san yadda za a yi. Ahmad, sai an jima.
Da mutumin yau sai aka yaya.
Dama ka san wannan mutumin ne?
Alhaji Buhari? Mai gidan mai gidana ne, shi ke bai mai gidana kaya a kasuwa.
Wannan ɗin?
Shi fa.
Nan a ƙarƙashin ka yake. Saboda haka komai na hannunka.
Eh to, Alhaji. Amma ya kamata kenan haka a ce dan ka ga yarinya kana so, yaron nan yana neman ta da aure, a ce sai a irin wannan abu.
In dai kawai ba za ka iya ba, ka gaya min shi kenan.
Alhaji, ka yi tunani cewa zamanin yanzu ba irin na da ba. Abin da za a duba kenan. Kuma ka isa ka auri kowace irin mace a duniya.
Ka ga shi. Duk abin da ka sani na ka je ka kawo mu. Kuma ka je ka nemi wanda za ka riƙa ansa kaya a gurinsa daga yau. Fakat.
Manyan suka ce ayan dai mutum iyayensa ba yan jiha ba ne, ba za ta ba shi scholarship ba. Da kabari da Kabiru muka ji.
Kwarai da gaske kuwa.
Ni na ganin akwai wani mutum da mama ta ce za ta masa magana. Sai ta mashi magana ko?
Wannan mutum kuma?
Ina ganin kuma me dai ake ciki ba abin da zai gara insha Allah. Da mu wahala ita ce ta samu makaranta kuma an riga an samu. Dan scholarship a san yadda za a yi.
To shi wannan mutumin da maman take cewa za ta samu, yaya kuke da shi?
Ni wallahi ban san shi ba, mama ce ta san shi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ba ni fa na gaji da ɓata lokacin nan. Mun kuma da wani abun nan a ce magana har yanzu an ƙi aka kashe ta. Kuma ni wannan fa mutumin da ake cewa za a mai magana, ni fa ban gane ba fa.
Ai za ka duba.
Ita ɗin me? Yanzu da ta matsa iyayenta da bata nu ba a san an gama komai ba. Mun wace kuɗi tare da ita. Tun ba kana firamare. Gashi yanzu tana ƙoƙarin shiga jami'a. Ya kamata dai a san abin da ake, kuma ka zauna kawai kana ta ɓata kanka lokaci.
Dole a je kawai nake duba.
Bala, ai sai ka masa magana.
Ka san abin da ya sa muka kira ka? To akwai wani lokaci da muka je muka ganka da wata yarinya.
Fatima.
Ita kuwa, alhamdulillah, ita kuwa. To abin da muke so da kai, idan a garin nan kake son yarinya, kai ko duk faɗin duniyan nan inda kake son wata yarinya, ka je ka zaɓa Alhaji ya aura ma ita. Bayan ya aura ma, za a buɗe ma kanti a zuba ma jari. Yanzu shawara ta rage gare ka.
Ma gaskiya kun bani kunya. Da na zata wata magana arziki ce sa ku kira ni. To bari faɗa muku gaskiya. Lokacin da na je wurin yarinyar nan, na same ta da samari. Amma ban ce kowa ya daina zuwa ba. Na yi amfani da hankali da basira da Allah ya mun. Kuma in kuna da ita, bismillah. Kuma daga yau ina fata a cikin ku ba wanda zai ƙara kira na game da wannan magana. Ko magana kuɗin ku da magana jari ba a so ku je ku yi. Kuɗin kuɗin banza, kuɗin kuɗin wofi.
Bala, me wannan yaron yake nufi?
A'a, mara kunya ne kawai. Rashin kunya ce tsaba.
To zai ga iyakarsa in dai da ni yake magana. Zai ga iyakarsa. Ya san da wanda yake magana.
Ta tambaya da ke so in yi miki.
To,
Yanzu saboda Allah ya kamata mutum ya yi amai ya lashe?
kamar yaya baba, ban gane ba fa.
Madalla. Ba ke kika ce wannan yaron ya fito ba?
Ni na ce ya fito.
To me yasa wancan Alhaji ya kawo kuɗi gidan nan?
Ni ba ni na sa ya kawo kuɗi ba, ban taɓa ganin sa ba fa baba.
Ba ki taɓa ganin sa ba?
Ban taɓa ganin sa ba.
Amma ya kawo kuɗi gidan nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Barka zuwa.
Jummai nake salama da ita.
Wace jime fa?
Jummai dai wannan mai gidan.
A ai ni ne mai gidan. Matata kenan?
Eh to ai ita na sani.
Kai sallama da matata?
Malam da Allah dakata. Kar kai mun faɗa, idan za ka yi faɗa sai kai da iyalinka. Amma ni yaya za ka rufe ni da faɗa haka?
Me dangantaka ka da ita?
Ina ruwanka, wannan kuma hulɗa ce tsakaninmu da ita? Ba abin da ya dame ka ba ne.
Ba abin da ya shafe mu ne matata kace ba abin da ya shafe mu ba ne?
Eh to ko matarka ce ai matarka ce, amma ni abin da ya shafe ni da ita daban.
To malam gaskiya daga yau sai yau ka ƙara zuwa gidana ka ce za ka yi min sallama da matata.
Malam ni ba fa faɗa na zo yi ba. In tana nan kawai ka ce mun tana nan, in ba ta nan ka ce mun ba ta nan kawai za ta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum, lafiya?
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ba gajiya.
Na gajiya. Madalla.
Yawa sani dai.
Ashe ka zo.
Eh, sani ba.
Allah sarki. Malam, baka gane shi ba ko?
Na? Ban gane shi ba.
Allah sarki. To je ka gida. Na zo ne maka bayani ga abincin ka can da ruwan sanyi ka sha ko?
To.
Je ka sha ruwa. Zuciya sai sanyi, ga abincin ka can. Ina wuni?
Ina yini? Lafiya kalau.
Na gajiya. Madalla.
Madalla.
Ya gida?
Ah, lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Madalla.
Ya bayanin Alhaji.
Alhaji ai tare muka zuwa da shi.
Allah sarki. Ba dai shi na gani a mota ba.
Eh, yana nan. Shi ne.
Wani jami kamar Balarabe.
Aw. Kai ya danganci Laraba.
Allah sarki.
Eh, shi ne.
Da na san shi ne ai da na gaishe shi.
Ayo, ai yanzu ma bai bata ƙwarai kuwa, ai sai ki zo mu gaisa.
Mu je mu gaisa ko ai ya dace. Wai rashin sani.
Kwarai kuwa ya fi dare duhu.
Allah sarki.
Kwarai. Haji Allah. Ai sai ka wuya ba. Eh, ai sai ka fito mu gaisa da hajiya.
To,
Eh. Bismillah.
Sannu.
Yawwa.
Ina wuni?
Bismillah mana ga abun. Yawwa. Haji Allah.
Sannu. Sai dai ku riƙa yin haƙuri da babanka.
A ba ha.
A yi haƙuri.
Ha ba.
Ka san wasu irin mutane
ba komai, ba
Ba komai.
ne su sai haƙuri.
komai, ba komai.
Ba komai. Ai shi Alhaji ba haka yake ba.
Allah
Ba haka yake ba.
Mu dai abin da muke fata komai ya daidaita.
Shine bayani.
Insha Allah, kakka ji komai wallahi.
Shine bayani.
Tunda na ji na gani, ni ce sawa ni ce fitarwa.
Kyau. Da kyau.
Na ji daɗi.
Kamar ka samu wannan gida.
Shikenan.
Na ji daɗi.
Abin da ta faɗa shi da shi za a yi aiki.
Alhamdulillah.
Sai dai matsala kuma guda ɗaya ni da nake tunani, Alhaji.
Eh.
Yarinyar nan tana da son ta ci gaba da karatu. Kuma ka san yanzu karatu sai ɗan wane da wane. Sai mai hali.
Makarantar ce bata samu ba?
A'a. So take ta ci gaba kuma harkar ce sai ka bi ta sama ka bi ai ta cuku-cuku.
To ai wannan
Kashi babanta ba hannu mai gajeren ƙarfi ne.
To da ina zuwa. Kina tare da Alhaji, ina ke ina neman wani sai ka bi sama sai ka bi ƙasa.
Allah sarki.
Haba.
ai kar ki damu.
Muna raye?
In dai makaranta ce ba wani magana.
Haba. Yaushe?
Insha Allah za a samu mata makaranta ce.
To Alhaji.
Shine bayani.
Na
Kar ki damu, duk abin da kika ga ya shige miki duhu to ki same ni.
Allah sarki.
In na zo sai ki yi min bayani kaf.
In na je sai in sanar da shi.
Bari in turo muku ita.
Haba.
Bala?
Alhaji Allah.
Kai, ai na ji daɗi wallahi.
Salamu alaikum. Sai yanzu kike sharan ma? Yawwa. Yaro ya shigo min da jakata ko? To, ba ni tsintsiya. Ina mutumin da na ce miki kwanaki ya aiko da kuɗi? To shi ne ya zo yanzu suna ƙofar gida. Saboda haka ku je ku gaisa.
Mama, ni ba na ce miki ba na son shi ba.
To dan ba kya son shi, ai so ba farar ɗaya yake shiga ba. So ai sai a hankali. Eh, kin ga zancen scholarship ɗinki ma gashi yanzu ya ce zai je wa gwamna magana za a saman miki.
Gaskiya mama, dai ta hanyar shi ne ni na yafe. Ahmad ma ya ce ai ba abin da zai gagare shi.
Ƙuruciya ce take damun ki ko? Ya wanda ba shi da aikin fari ba shi da na baƙi. In ma yana da shi mu ba mu sani ba tunda ba ta hidimar kirki ya mana ba. Ga inda za ki samu harka alwajudu ga samuwa ki zo ki mana baƙin ciki, to ki wuce ki je ki saki ranki. Ki saki ranki, ki saki jikinki. Kin ji ko? Kar ki nuna mai alamar ɓacin rai. Ban ce ne ki haɗa rai ki mai magana ba, ku gaisa ina kwana ina gajiya. Ki saki hankalinki.
Je gaisuwa ce na ba za ta gagara.
Bala, ai shiru shiru ma. Hau ga ta nan.
Sanu.
Fati sandai.
Fati?
Ni zan koma domin aiki nake.
To ko kina aiki dai ai mun san kina aikin yi. Abin ke kin san abin da ya sa muka kira ki? Ai mun san kina aiki.
Haba Fati.
Ba na ra'ayi.
To iya. Ai.
Me wannan? Hmm? Kuɗin kuɗin me?
Karɓi mana.
Kuɗin kuɗin banza, me zan ci da kuɗin ku? Ko kuɗin ku nake jira?
Ki an sa mana.
Ni ban ga.
Karka da mu. Yarinta ce.
Da na ga kin dawo haka.
Wai kuɗi za su nuna min, ni za su nuna wa kuɗi?
Shi ne kika dawo? Iye. La ilaha illallah.
Ai haƙuri.
Tafi. Ba tafi ba?
Tsaya.
Iko Allah.
Sannu, tafiya za ku yi?
Iko Allah.
Ai dan na gigice na taho.
Yarinta ce.
Na ga ta shiga tana ta wani ɗacin rai tana maganganu.
Ba komai. Sha'anin yarinta ne.
Kai, sha'anin Fati sai a batta.
Dama Alhaji ne ya ce ga shi ba komai.
Ba dai a gajiya. Ɗawainiya dai ba a gajiya Alhaji.
A haba.
Ba komai Hajiya, ba komai.
Alhaji in ya ha
To an gode. Dan Allah ka yi haƙuri.
ba komai ai yarinta ce.
Ka san halin ƙuruciya.
Kuruciya ni ma abin da na faɗa masa ma kenan. Ai ba komai.
Zan gama komai. Bari in shiga ni da ita ne.
To da kyau. To da kyau.
Allah kiyaye. An gode, an gode, an gode.
Madalla, amin. Mun gode.
Bala?
Ahmad, daman abin da nake so daman kamar yau ya kamata a ce ka tafi, gobe za ka tafi.
To.
Domin ka dawo ranar Lahadi. Ka fahimta ko? Saboda in Allah ya kai mu ran Lahadi safe sai ka zo mana da dukkan irin kayayyakin da muke da buƙata. Amma ka sani cewa da ƙananan kaya za ka tafi, kar ka tafi da doguwar riga saboda matsalar barayi, da kai sai jakarka.
Dama abin da niyya kenan. Gobe da sassafe zan tashi. Insha Allah ran Lahadin na riga na dawo. Kuma kamar da ka faɗa ƙananan kaya ɗin zan sa.
Yau, to Allah ya kiyaye.
Eh. Eh. To Kabiru, sai na dawo kenan. To, Allah ya kiyaye. Amin.
Kuma da yadda aka yi. Kai kuma abin da nake so za mu ci gaba da zama da kai kafin ya dawo. Abin da nake so in gaya maka fitowa da
Yange sarki suka yi ma Dije wanka, suka mata kwalliya.
Ki yi haƙuri.
Sai da ya ce ma zai haɗa ki a cikin matansa.
Mun ko kina kallon mu kullum muna gida jiya yau.
Ina zaki? Allah ya taimake ki. Kin shigo irin cikin wannan walima. Da kina can kina bin wani gararen gararen akan hanya. Duk kin bikin koɗe. Ki zo ki zauna hankalinki ya kwanta a cikin gida. In saka ciki cikin iyali. Ki duba kwana uku fa fatar ki duk ta canza. Amma kina ta yawo ki nan ki nan ki ga daji, shanu kuma sun ƙare. Ki kwantar da hankalinki. Hutu kowane iri ne akwai. Hankalinki zai kwanta. Ina za ki? Kai kana ina? Kana ina? Ina so yarinyar nan a kama ta a kai ta ɗakin nan mai ƙwanƙwamai. A kulle min ita a ciki. A tabbatar an kulle ta. Yau ga kayanta nan, wannan kayan na jikinta ta tube su, ta baka ka ɗauke wannan janye su. Ko ya Allah.
Mu bari ma ƙarasa gobe ko?
Mu ƙara.
Mu bari sai gobe. Kin san gobe akwai makaranta.
Ka san dan me na ce haka, kai dai ba zan rufe maka, komai sai na faɗi maka ka tallabe ni. Ka tallabe ni domin ka zamo macecin rayina. Saurare ni kaɗan jiya, burina ni a duniya. In akwai rai da lafiya abinda zamma, abinda zamma sa kai auren ka shine burina. Kar ka sake ayi babu kai, aure ne zan yi sai da kai. Naga kana yin rawa da kai daure ka taka, daure ka taka domin ka zamo shaƙiƙi ni guna. Farin ciki na burina in ganka kullum bana.
Kuɗi abinci. Kai, ina kuɗi?
Ni ba wasu kuɗi a wurina.
Ina kuɗi?
Ba kuɗi ne.
Ina kuɗi? Kitse, duba mun ɗaki nan.
Yayi wa gwamna magana ma, gwamna ya ce ba wani abu.
Allah sarki.
Ba wata matsala. Kuma ga wannan ma ya ce amin amin.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Ga wannan ma ya ce wai a gashi wannan da Allah ya yi haƙuri, Allah ya yi haƙuri.
A a a a a a a a. Alhaji baya gajiya kuma.
A haba haba. Da kuma ga wannan ya ce a baiwa mai gida, a ba mai gidan shi kuma ya dan
Allahu akbar. Allah sarki. To Allah saka da a malam an samu agogon duba lokaci.
a haba.
In za shi masallaci, dama sai dai ya duba inuwa.
Eh, to a haba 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 jiya kai kai ya jiya.
Allah Allah sarki.
Madalla.
To an gode, Allah saka da alheri.
To madalla. Madalla, ba komai wallahi.
Allah sarki.
To madalla.
To na tafi, Allah kiyaye.
To da kyau, madalla.
Malam Shitu.
Ashe haka aka yi fama da wannan abu? Ka amma subhanallah, ashe sun ji masa ciwo sosai aka. Wallahi tallahi.
Malam Shitu, dan ma baka gani ba sanda wannan abin ya faru?
Eh.
Haka kansa ya kumbura. Baka da Allah maimaita mana abin da muka gani. Sannu.
Hannu hajiya.
Sannu da zuwa. Sannu.
Lafiya ne.
Sannu.
Alhamdulillah.
Sannu. Sannu.
Kabiru, wannan ita ce yara? To, Allah sarki. Hajiya, ashe kawar ta ki ce.
Eh, ba da kawai ta ce.
Madalla. Allah ya fahimtar da juna.
Amin, amin.
Allah ya ba da zama lafiya.
Amin.
Allah sa kuma abin da. Eh to, ai mu hajiya za mu ci.
To za ku tafi? To ni ma ai tashi zan yi in ba su wuri. Eh, ai to. Ni ba bari in ɗan matsa kaɗan. In ba ku wuri ko? Fati. Lafiya.
Ahmad ya jiki.
Sai Fatima.
Allah ƙara sauƙi. Binta ma ta ce na gaishe ka, da tare za mu zo, amma saboda tana rabon goron bikin ba za ta samu damar zuwa ba, shine ta ce na gaishe ka.
Abokin ya zo ne?
Ya zo, saura sati ɗaya ne.
Gida. Allah ya kai mu. Ya gida. Ba wata matsala?
Akwai matsala guda ɗaya. Wannan mutumin ne da na gaya ma kwanaki ya zo. To shi ne ya sake dawowa.
Ni ma ya same ni.
Ya same ka?
Ya same ni.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Ta bismillah za ni fara yaban amare.
Wanda gamu muna bikin su ƙofar gidansu. Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Zo mu je mu kai wa ango gaisuwar mu.
Ni amarya za ni kaiwa gaisuwa ta. Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Kaji ango ga nasiha za na baka.
Ga amaryarka za mu je kai ta can gidanka. Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Ga uban har uwa duka za ta bar su.
Dubi yayyanta har da ƙannanta za ta bar su. Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Bincike duka.
To wallahi tallahi ni ne kai. Yadda zan yi. Kamata nan burjik a gari. A tuni zan yadda an shi abin da nake ya ce zai bani in je in nemo ta.
To ai ni baka sani ba. Ni alƙawarin nake duba. Kuma gaskiya tana suna ina santa.
So kuɗi, kuɗi. Yanzu kai ne sake yarda? Zancen ma kake so kenan. Kai.
Sai dai ka ƙara so.
Wallahi na ƙara so. Yawwa, sannu sannu.
Ga wannan ka riƙe.
To.
Wannan kuma gashi.
To.
In ji Alhaji.
In ji Alhaji?
Eh.
Yace a kawo?
Eh wallahi.
Iko Allah. To da wannan, da wannan, ki haɗa ki mayan masa. In ji ni kuma. Kin gane ko? To ai baki sani ba. Shi an gaya masa da ni da 'yata a kasuwa muke? Kin ga in kin sayar, ni har yanzu ban sayar ba. In dai ba 'yata ce ta ce tana son sa ba, ai duk a banza.
Al'amarin yau ai sai addu'a. Allah kuma ya ƙara kiyaye.
Amin. Amma ni abin da ke bani mamaki shine yadda aka suka san na yo canji suka biyo ni har gida.
To kamar abin da na gaya ma ɗin nan, sai dai addu'a. Lamarin yau sai dai a ƙara da addu'a. Don haka ga kuɗin nan.
To.
Zan azai ka gobe ka da safe ka zo ka ansa sai ka shige. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara bu.
Eh, ina ganin abin da za a yi kenan. Zan ji sai da safa.
Allah ba ma.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amadu. Sannu.
Ina wuni?
Na wuni.
Lafiya na.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya abin da ya faru? Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Na ji kana za ka yi tafiya.
Eh, gobe safe sha Allah.
To. Allah ya sa a da lafiya, a je lafiya a da lafiya.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Sannu.
Sai
Sai ka zo.
To, Allah ya kiyaye.
sabon kenan. Ai na riga na gama shirye-shirye, gobe da sassafe zan tafi.
Tafiya za ka yi, Ahmad?
Wala sassafe kuwa.
To abin da nake so da kai, ka dai riƙe alƙawari.
A kin san ba matsala.
To Allah kiyaye hanya.
Amin da Rasulullah.
Allah kiyaye.
Ina kuɗin suke? Salamu alaikum. Alhaji.